Kwankwasiya amana bakwana Kwankwasiya, Kwankwasiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kowa ya daina kiɗa, kowa ya tsit, kai, kowa ya tsit. Yau da masu tsiya-tsiya da marasa kunyar ƙarya waɗanda ba sa cin zaɓe, ‘ya'yan iska matsiyata, ‘ya'yan ƙarƙarori. Yau mun karɓi shahadar Kwankwasiya, za mu dasa jan hula, jan hali, jan aiki, wanda ya shirya ya zo mu tafi, wanda bai shirya ba ya ja da baya. Kwankwasiya a yau ina son tabbatar muku da cewa wannan rana ce ta tarihi, tarihi zai ƙara maimaita kansa. Mu dama yana ku shiru jama'a, kun shiru da Allah, na ce kowa ya shiru, kun shiru aka ce. Mu dama kamar abin da kuka fi kowa sani ne, idan mun ce eh, eh ne, in mun ce a'a, a'a ne, kuma ba ma yin kwana ko da akan garwashin wuta ne. To a yau ina son tabbatar muku da cewa halin da muka tsinci kanmu a ciki a Najeriya, ba idan mu rufe muka biyo wannan tafiya ta mu, dama mu ne, mu muka keta filin, mu muka yi noman, mu muka yi sassaban, duk wanda ya zo a girbi aka kira shi, amma mu ne muka noma gonar Kwankwasiya, kuma mun ba da jinin mu, mun ba da ranmu, mun ba da komai. Yara na ɗai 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 sai da mutum 17 suka mutu akan wannan hanya. Saboda haka wani an tafi taro ya accident a mutu, wasu da abubuwa iri-iri. To yau wannan abin da mu wahalar da kanmu a banza ba, gashi ya zama wa Najeriya alheri, ya zama wa Arewa alheri, ya zama wa mutanen jihar Kano alheri. Yau layi guda biyu ne a duk ƙasar, ga na hagu ga na dama. Nan shi ne na masu amana, shi ne na masu gaskiya, shi ne na masu tausayi, su ne na masu gina ɗan talaka, su ne na masu farfado da ilimi, shi ne na masu farfado da noma, shi ne na masu inganta security, shi ne kuma layin da yake tabbatar da koyawa matasa tarbiyya. Wancan layi kuwa banda yi wa Allah gatsali, ana ko Allah bai so ba za a yi, akwai wanda ya sai abin da Allah bai so ba. A ce ko da tsiya ko da arziki mutanen kanan yan Kwankwasiya su za ka zare wa ido? Ana zare wa ɗan Kwankwasiya ido ne? Ai wayo ma ya san naki. To a yau ina son tabbatar muku da cewa mai girma jagoranmu ubanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ne alƙiblar Najeriya, shi ne alƙiblar Arewa. Waye idan masifa ta samu ɗan arewa ke tsaya masa? Waye idan mu da abin da ya damu talaka? Waye yake kwaikwayo da irin sana'ar da kuke? Kun san sana'ar da arewa take gadara da ita? Noma, fatauci, kasuwanci. Kwankwaso na sani manomi ne. Kuma noman nan magana ce ta shekaru masu yawa ina yin sa tun ana manual har aka zo ana digital. To yau idan Allah ya ɗau ƙasar nan ya sa a hannunsa, za yau ya samu shugaban ƙasa, tsaro zai inganta ko ba zai inganta? Ya kai yaran talakawa ƙasashen waje sun yi karatu, sun zama mutane. Yau akwai abin da ya fi gina ɗan adam? To ku zo matasa, ku zo dattijai, ku zo mata, ku zo 'yan kasuwa.
Ku zo ma'aikatan gwamnati, ku zo gaba ɗaya jama'ar jihar Kano da malamai da sarakuna. Kada wani mutum zai ce maka ai ni malami ne, ba ruwan da siyasa. Ƙarya ne. Ba a gina masallaci sai da siyasa, ba a titi sai da siyasa, ba a zuwa aikin hajji sai da siyasa, ba a sama matashi aikin yi sai da siyasa. Ba a ce ka fito kai kaya kaya ba, amma kowa.